Wai kuɗin daga ina zai taho? Daga Amerika. Amerika tana da wani kuɗi ta biya mutane? Bashin da ake bin Amerika kawai, ta fi kowa bashi a duniya. Kasan haka cewa Amerika ta fi kowa bashi, Amerika, ƙasashen duniya. Ita ne a ko da kuke wai wannan abun wai zuwa gaba da ai ba ni gishiri in baka manda ne. Ba kuɗin da a baka ba, za ka ba da kayan, za a baka kayan kuɗi ne ko?
Sai mutum ya ba da wannan ba.
Sai ba da wannan.
Akwai wanda suka ba da buhunan shinkafa a garin nan.
Buhunan shinkafa.
Fara amfani da shi ba.
Har an fara amfani da shi.
Wani ya buɗe, in mutum ya zo ya ba da guda biyar, sai a bashi buhun shinkafa irin ɗan ƙaramin nan.
Allah.
Haka ne. Sun yi kwanaki a nan garin. Shi ma kuma yana da hope zai je gaba.
Zai je gaba.
China.
Zai je China.
Ya yi transfer, shi ma sai a bashi wasu kaya.
Mahaukaci.
Wannan kalmar da ake ambata a kan pioneers tana rikitar da ni, tana dama mun lissafi. Me yasa ake ce ma pioneers mahaukaci ko kuma mahaukata? Akwai lissafi ɗaya da mutanenmu ba su ganewa, shine su America, Mrs. Doris ita ce ta fitar da farashin Pi, consensus price shine 314,000. To su fa kar ku manta, a gurinsu naira 300,000 ne da wani abu in dala kenan a Turai. Naira ɗayanka na Najeriya daidai yake da naira ɗaya na Amurka. Naira ɗayan Amurka, yanda naira ɗaya yake a gurinka, haka su ma a Amurka $1 is 1 naira a gurinsu. Don haka idan ka ce dola 300,000 yana daidai da 300,000 ƙasan, kamar 300,000 mu na nan. Amma mu idan ka zo nan kuma lissafin ba haka ba ne, saboda kuɗinmu baya da value. Idan ka zo nan $1, naira ɗaya na America tana mazaunin naira 700 ne ko 500 ne yanzu haka mu a nan Najeriya. In ka zo da naira ɗaya na America Najeriya, za a baka wannan kuɗin. To idan kuwa su Amurka sun ce kowane Pi guda ɗaya zai fito a wannan 314,000 ɗin, dama ba mu ba ne masu kuɗi ma Pi 'yan Najeriya, ba mu ba ne. To dole kuma pioneers ya yi lissafi da yadda dala take a gurinsa, domin shi Pi ana masa lissafin dola ne. To shi yasa za ka ji pioneers suna ce zan sayi gidajen anguwanmu kaza kaza. Kuma ni thank God yanda pioneers suke burge ni, babu ƙyashi, babu hasada a ransu. Wannan abubuwan da suke faɗa, in Allah da kuma har zuciyarsu haka take na taimakon jama'a. Da maganan wannan strike ɗin da ASUU suke cikin, Pi tana fashewa, zai ɗauki wannan kuɗin ya bayar. Wallahi kar kai mamaki, haka zuciyar 'yan Pi suke, ba hasada ba ƙyashi a cikinta. To ya kamata mutane su gane wannan lissafin, ba ɗan Najeriya ba ne ya yi kuɗi ma Pi, daga can ne. Idan ka yi in ka musanta dala 300,000, dala 300,000 su da suka mata kuɗi a Turai, idan ka musanta, to ka musanta kuɗin Najeriya. So don haka mutane su gane wannan lissafin. Pioneers na Najeriya ba su suka yi kuɗi ma Pi Network ba, ba su suka yi kuɗi ma Pi Network ba. Yawware, can Turai da suka ƙirƙiri abun su suka yi kuɗi ma Pi Network.
An yi magana ta faɗa.
So don haka ya kamata gaskiya mutane su gane wannan lissafin. Don haka pioneers, ku kwantar da hankalinku. Wannan tsokana da fim da ake yi a kan 'yan Pi Network, to insha Allahu alamun nasara ne haka. Duk wannan shaguɓen da ake yawanci, in kun duba masu tsokanan mu nan, ai shagube ne, ba wai zallan tsokana ba ne ko ka ce wai hassada ce ko kuma wani abu. Amma dai ku je ku sake bincike, ku masu tawili akan wannan kuɗi.